Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1447. Cikin shirin namu na yau za mu mai da hankalin mu kacokam dangane da jerin abubuwan da suka faru tsakanin daren 25 ga watan Yuli zakkuwa wayewar sahiyar Laraba 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ranar da a sanadiyarta ƙasarmu ta tsinci kanta cikin mawuyacin hali sakamakon fancakalar da tsarin zamantakewar jama'a da kuma murɗa wuyan demokaradiyya gami da doka da oda da Cani da shi da kwambaganin shi ka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar. Sakamakon binciken ƙwaƙwaf da muka aiwatar a game da wannan lamari, inda muka samu bayanai dalla-dalla daga bakunan da suke kusa da wannan lamari da kuma shaidun gani da ido, sakamakon alamomi irin waɗanga masu ban mamaki da aka yi ta gani daga wajejen wasu ɗaiɗaikun mutane a cikin fadar shugaban ƙasa. Abin da ke tabbatar da cewa Cani da shi da kumbaganin shi sun daɗe suna kitsa wannan al'amari, a wayewar safiyar Talata 25 ga watan Yulin shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 9 na safe, a daidai lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ke harramar ya je ya jagoranci ƙaddamar da ayyukan gyaran birnin Yamai. Ashe su lokacin nan tuni suna da tasu ajanda a daidai wurin nan da za a ƙaddamar da ayyukan da ke cikin anguwar Niamey Demil, ko kuma bisa hanyar nan da ake ce ma Route Filingué, inda aka ga askarawan da shugaban ƙasa sun saita wata babbar bindiga da ake kira da suna Duset ta dibi dab da mazamnar zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, abin da ya ba da yawa daga cikin mutane kan soji kan kwarar kula mamaki. Jami'an tsaron da ake kira da suna SR, Sécurité Rapprochée, suka ce a canza wannan fasali, kasancewar su jefan sun ba 'yan jarida umarnin cewa su kauce daga wurin da suke su koma dabara, abin da ya kai masu ruwa da tsaki wajen kare lafiyar shugaban ƙasa daga muryar cewa ƙaƙa za a yi a saita babban bindiga a dab da wurin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya za ya zamnawa, abin da ya cilasta musu sake fasali. Wannan shine kure na farko da Cani da shi da kwambaganin shi suka yi, kasancewar sun ƙudiri aniyar su hallakar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Daga bisani Cani ya hito ya kwatanta cewa makamancin al'amarin nan ne da ya kwara a wata ranar 9 ga watan Afrilun shekara ta 1999, inda askarawan da shugaban ƙasa da ake kira da suna GP suka hallakar da marigayi Janar Ibrahim Ba'are Mai Nasara. A daidai lokacin da al'ummar garin Yamai suke cike da murna da farin cikin za a ƙaddamar da ayyuka masu ƙumshe da abubuwan alheri, ashe Cani ya ba wani jami'in tsaro FDS da ke cikin rukunin dogarawan da shugaban ƙasa da ake kira da suna GP mai suna Letana Ja'faru umarnin cewa shi za ya aiwatar da wannan karan aiki na hallakar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Sai dai ba shi ne abin da Allah ya so, kasancewar shi wannan Letana Jafaru bai ma bayyana a wajen da za a ƙaddamar da ayyukan, saboda tun a ranar 24 ga watan Yulin shekara ta 2023 shaidun gani da ido suka lura cewa shi Letanan Jafarun a cikin kwadar shugaban ƙasa an ga alamun hankalin shi ya tashi, yana 'yan zabare-zabare, yana gatsane-gatsanen kuska kamar akwai wani abin da ke damun shi. Ashe lokacin nan tsoro ya kama Jafaru, hankalin shi ya tashi, inda daga bisani ya yanke shawarar ya tsere ya bar ƙasa sam sam sam. Haka ko aka yi, Letana Jafaru ya ɗauki moto ya bar garin Yamai.
Sai Balbal. Daga can ya ƙetare iyaka ya shiga makwabciya tarayyar Najeriya, sai da ya share wata guda cur yana can ɓoye. Daga bisani Jafaru ya maido kanshi, ya gabatar da kanshi a ofishi na gendarmerie. Daga nan su kuma suka yi kira, abin da ya sa al'amarin Jafaru ya koma cikin hannuwan DGDSA. Bayan an yi masa wasu 'yan tambayoyi, aka yi awon gaba da shi. Idan ba a manta ba, Letana Jafaru yana cikin sahun jami'an tsaro FDS da kuma wasu rukunin 'yan siyasa da aka sallamo sakamakon shawarar da aka yanke a wajen zaman nan na cin amanar ƙasa da ake ce ma Assises de Refondation. Idan muka komo a kan batun al'amarin da Cani ya so ya aiwatar, amma ba hakan ta samu ba. Duk da haka ba su dangana ba, suka kwarara wajen Kwarna Shigamkale, inda a can ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum za ya ƙaddamar da ayyuka. Abin da aka lura can ma wani abu ne bambarakwai, wai mace da suna Isa. Kasancewar wasu ƙwarorin jami'an tsaro FDS ne da ya kamata su kula da kare lafiyar zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a wannan wuri, sai kuma wata gudan mota ta ɗaukar jami'an tsaro FDS. Nan wajen ma masu ruwa da tsaki wajen kare lafiyar shugaban ƙasa, inda nan ma suka ɗauki mataki irin na musamman, kasancewar sun fara ganin wani baƙon al'amari wanda ba su saba da shi ba. Yanzu da yake 25 ga wata tana shirin shuɗewa, buƙatar Cani ba ta biya ba, shi kuma abin duka ana son a yi shi en 24 heures chrono. Daman sun shirya wani salo, in wanga bai yi ba sai su ƙaddamar da wani. Nan ne aka tsara wani abu da ake ce ma Opération Garkuwa. Nan ne shi kuma Kanal Mai Daji ya taka irin tashi rawa. Sun yi amfani da salo da dabarar kawar da illahirin jami'an tsaro waɗanda an san yardaddi ne ga shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Mai Daji ya tara su, ya kwatanta musu cewa za su tafiya mission Filinge cikin gaugawa, mission kin da ba a tafi ba, har zuwa sama lelan dare suna jira, kuma ba a gaya musu wace irin mission ce ba, sannan kuma ba a ce musu an kwasa ta ba. Abin da ya ba Mai Daji ci gaba da samun galaba a nan ne, Kanal Mai Daji ya yi amfani da kumandan Madu Mai Bukar, dogon namijin nan da a kowane lokaci yana tsaye bayan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta hanyar ba shi umarnin cewa ba shiga ba hita sai tare da umarnin Cani, akwai wata buƙata ta tsaro da ta taso. Abin tambaya a game da wannan sha'ani, shin kumandan Madu Mai Bukar, wanda Bazoum ya ɗauke shi tamkar ɗan shi na cikin shi, game taƙaice aka yi da shi domin aiwatar da wannan aiki, ko kuma a'a ya bi umarnin mai gidan shi ne a sojance, an yi mai wani alkawari, ko kuma a'a? Shi dai sanannen batu, bayan an aiwatar da wannan aiki, kwamandan Madu, Cani ya tura shi ƙaro horo a Santar Afirka. Bayan ya dawo ne, babu wani matsayi ko wani mukami da aka ba Madu, sai tura shi da aka yi zuwa a birnin Tawa, inda yake nan yana jagorantar rundunar tsaro ta BSR. A cewar wasu majiyoyi na kusa da shi, yana ci gaba da gunguni, yana ƙarawa cewa in ba dan da ya ba da haɗin kai da buƙatar Cani ba ta biya ba. Bayan jagorantar wannan tsari na Opération Garkuwa da Mai Daji ya jagoranta, har ila yau shi ne ya jagoranci rukunin jami'an tsaro FDS kinda suka je suka damƙe ministan tsaron ƙasar mu ta Nijar, Hamma Adamu Sule, tun kakin wayewar safiyar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. To suna tsoron idan safiya ta waye, gaba ɗaya baki ɗayansu ministan cikin gida zai ba da umarnin a dakatar da su. Har ila yau a cikin tsarin shi na Opération Garkuwa, Kanal Mai Daji bayan ya nisantar da illahirin jami'an tsaro FDS 'yan gani kashenin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya sa yardaddun nashi mutanen waɗanda ya ba su umarnin cewa duk wani abin da za ya kawo musu cikas, to ba tare da ɓata lokaci ba su yi ƙoƙari su taka ma lamarin birki. Na san da yawa za su yi tambaya, shi kuma Kanal Ibro namu Mai Tana Acid, wace rawa ya taka? Da farkon fari, namu Mai Tana Acid ba a saka shi cikin tsari ba, kasancewar shi Cani da kan kanshi ya ce Ibro ba ya da tabbas. Haka ko aka yi, kakin faruwar abin ya kai ziyara irin ta musamman wajen Amirul Gudal da ke rayuwa cikin gidajen Kwambo, inda ya sanar da shi cewa ya ga wasu baƙin alamomi waɗanda bai yarda da su ba. Amsar da Amirul Kwambo ya bashi ita ce, "Wane ne a shugabanka?" Ibro ya kada baki ya ce, "Abdurrahman Tchiani, Excellence." Ya ce, "To kashe ka yi biyayya ga duk umarnin nashi ba tare da gardama ko ɗaya ba." Har ila yau, wani abin tuni a game da wannan lamari, a cewar wasu majiyoyi na kusa da shi namu Mai Tana Acid, a wata ziyara da ya kai wajen tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, sun yi hira sosai sosai, inda ya ji wasu kalamai masu ban mamaki game da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, yana mai zargin cewa ya daina kusanta shi, sannan kuma ba ya tambaye shi shawara kafin ya ɗauki wasu muhimman ƙudurori da suka shahi rayuwar ƙasar mu ta Nijar. Yana mai kwatanta ma Kanal Ibro namu Mai Tana Acid cewa Bazoum ya canza. Da yawa ma daga cikin mayyan 'yan kasuwa na PNDS suna ƙorafi da shi, ba a biyan su in sun yi kwangila, sannan kuma ba a ba su wata kwangila. Wani abin tuni a game da wannan lamari, shi fa Kanal Ibro namu Mai Tana Acid, tun da farkon farin mun sanar da ku cewa ba a saka shi ba wajen tsara aiwatar da wannan aiki. Hasali ma shi tuni yana shirye-shiryen jagorantar wata tawaga da za ta zuwa Difa wajen tsara sallar itatuwa ta Turwa. Wajejen ƙarfe 1 da minti 45 na dare, wani jami'in leƙen asiri ya sanar da ministan tsaron ƙasar mu ta Nijar Hamma Adamu Sule cewa ana shirin aiwatar da al'amari mai kama da juyin mulki. Lokacin nan ne Hamma Adamu Sule ya tuntuɓi Hassoumi Massaoudou, ya sanar da shi, ya kuma tabbatar mai da cewa Isuhu Muhammadu na da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Kenan ba abin mamaki idan har zawwa wanga lokaci ana ci gaba da garkuwa da Hamma Adamu Sule bayan da aka sallamo da dama daga cikin waɗanda kakin a kama su shi tuni an dakatar da shi. Har ila yau, binciken ƙwaƙwaf da muka yi a game da wannan lamari ya tabbatar da cewa Salihu Modi ya gana da Isuhu Muhammadu jim kaɗan bayan an dakatar da ministan cikin gida Hamma Sule. A lokacin ganawarsu ne Isuhu Muhammadu ya kwatanta ma Modi cewa shi ne za ya jagoranci wannan ƙungiya ta CNSP, kasancewar shi mafi daɗewa daga cikinsu kuma wanda fi girman galoli. A lokacin nan ne Modi ya tsuma, ya ji shi ya girma, ya ɗauki alwashi a gaban Isuhu Muhammad za ya yi duk yadda za ya yi ya samu goyon bayan na mayya-mayyan sojoji, a cewar wasu majiyoyi na kusa da su sojojin. Sannan kuma a yi amfani da wannan salo na cewa Modi ne ya aiwatar da juyin mulki domin a samu goyon bayan mutanen da ke rayuwa a babban birni. Idan ba a manta ba, bayan bayyanar cewa an aiwatar da juyin mulki, kowa ya ji da aka ce Modi ne, abin da ya sa mutanen garin Yamai suka fito kwansu da kwarkwatarsu suna murna suna tsalle, har ce musu aka yi Modi ya hallakar da Cani, ya rasu babu shi. Idan ba a manta ba, lokacin da gungun wasu sojoji suka bayyana cikin talabijin suna masu sanar da duniya baki ɗaya cewa sun aiwatar da juyin mulki, babu inda aka ambaci sunan Cani. An yi hakan ne domin a ci gaba da riƙe mutanen cikin garin Yamai su ci gaba da ba da goyon baya. Sai daga bisani Cani ya bayyana, daidai lokacin nan aikin gama ya gama, duk da cewa murna ta koma ciki. Sannan ne daga bisani aka yi amfani da Kanal Ibro namu Mai Tana Acid, aka tsomo shi cikin sha'ani, inda shi kuma za ya jayo saura irin su Mamman Sani Kiyau, wanda sunan shi ya yi fice cikin lamarra daban-daban, wanda a halin yanzu shi ke riƙe da mukami na shugaba na rundunar sojojin ƙasa. Kai dai a takaicen takaicewa, haka aka yi amfani da salo da dabaru aka nisantar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da rantsatsi kuma 'yan gaban goshin shi a cikin jami'an tsaro FDS Ta hanyar musu ƙaryar cewa za su tahiya mission, wasu an yi wajen Difa da su, 'yan ƙwarorin da suka yi saura aka yi amfani da kumandan Madu Mai Bukar. Wannan kaɗan ne daga cikin da tuggu da makircin da aka ƙulla mazaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, domin aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Cikin shirye-shiryenmu na gaba za mu komo da bayanai dalla-dalla game da muhimmiyar rawar da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya taka wajen aiwatar da wannan aiki, wanda a sanadiyar shi ya kwance kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar domin biyan buƙatar kanshi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.